Sharif Sani dai zan tafi.
Gaskiya ne.
Sayyida ta ce abin da na yi dalili da shi shine, me yasa a waƙoƙin da fada ke yi bai kawo iyayensa ba ko ya kawo surukansa, Sharif Sani da yake faɗa? To saboda haka tun da shi ya nuna babu kowa sai Sharif Sani, to mu ma wurin Sharif Sani za mu tafi. Sayyida ta ce to kuma ta zo Ahlul Baiti. Ta ce to gashi irin girmamawar da kai mata, baka taɓa yi ma wani mutum irin wannan girmamawar ba. Sayyida ta ce to wannan ya isa mutum ya gane in har ka saurari munafici da munafukai. Sayyida ta ce to shine asalin da zai raba ka da kowane irin alkhairi na duniya da lahira, muddin za ka saurari mutane. Sayyida ta ce da suka gaya mini maganan nan, inda ni mai raunin zuciya ce, ko kuwa mutumin da bai san halin mutane ba ne, ba zan zo ba, sai in ce to shi kenan, tun da Sharif Sani abin da yake yi kenan, ya tafi ya yi, ni ma sai in ci gaba da faɗin haka. Sayyida ta ce to sai na zo na gani.
Iri na saabu gumo.
Sayyida ta ce to Sharif ta gode maka ƙwarai ƙwarai.
Da iri na no suuru mo da haware kaŋ i go te a ga.
Sayyida ta ce to kuma tana ƙara baka haƙuri, ka ƙara daɗa haƙuri da irin musibobin da ake jifa ka da su.
Domin nga no ci ay se sohõ.
Sayyida ta ce saboda kai ma ka faɗa mata irin wannan cewa ta jimƙe, ta ƙara haƙuri.
To ita ma ta faɗa. To ay mo ye ka maimaita.
Ta ce to ita kuma ta ƙara maimaita maka wannan, kai ma ka ƙara haƙuri.
Ne boro kulu kaŋ go gomni goy ra, dole a ma du
kiiti. Duk mutumin da yake aiki na alkhairi, alkhairi yake a hannunsa, to dole ne shi kuma Allah ya buɗe masa ƙofofin fitintunu zuwa gare shi.
Ne sanku Kano.
Ta ce to ballantana Kano.
Canse kwaara no.
A dama gari ne na kishi.
Da alfagey kwaara.
Kuma dama garin malamai ne, malamai kuma su aka sayan ma da kishi.
Yaadin ga iri ga Kano bay, manti hunkuna.
Sayyida ta ce a Kano garinmu ne, mun san Kano, ba yau ne muka fara shigowa ba, balle a notar da mu.
To ne iri wo day iri na saabu.
Sayyida ta ce to wallahi ita dai ta gode maka ƙwarai ƙwarai, jika Rasulullahi.
Irkoy ma bana, Irkoy ma tonton.
Ta ce tana roƙon Allah, Allah ya biya ka da dukkanin alkhairai, kuma Allah ya ƙara maka martaba.
Irkoy ma naŋ, Irkoy a bina ra wano kaŋ Irkoy no ga bay, Gawsu ga bay, Irkoy ma naŋ a ma koy jine.
Sayyida ta ce wannan abun da yake a cikin zuciyarka, wanda shine madogarar itiƙadinka, wanda Annabi Muhammadu ya sani, Gausi ya sani, Allah ya sani, Shehu Tijjani ya sani, to Allah ya ƙara ƙarfafa maka wannan abun, ka ci gaba da tafiya kawai ba waige.
Irkoy ma iri margu gomni.
Ta ce tana
Ne da may wo ne dumi no ay ga ba. Nangu kaŋ i go ne habada habada no day no ay go ga ba.
Sayyida ta ce ita dama haka take so. Duk inda ake ce mata kar ki je, sai ta ce to ni kuma can wurin zan je, saboda ta san lallai akwai wasu abubuwa ƙasa ne tsakanin masu wurin da wayancan mutanen.
Wala boro kulu kaŋ si saba nda borey kulu ay wo bora day no kaanu ay se.
Sayyida ta ce ita mutumin da take so mai ɗauki ba daɗi da mutane, suna a'a yana eh, to irin wannan mutumin take so ita. Saboda ta ce ba wani abu ba ne, mutane sun kashe zukatansu ne, ba su iya zakaranci yanda mutum ya zama zakara. To sai su dinga yana ƙoƙarin yin gaba, suna ƙoƙarin jawo shi, ta san kawai kishi ne. Sayyida ta ce to wallahi ta zo, kuma ita shaidan ka ne, abin da aka ce ɗin nan na banza, ita ne bata gan shi ba.
Kamera koyey ne jama.
Ta ce to kuma jama'a sun yi shaida, masu kyamarori ga su sun ɗauka, ba ta ga komai na ƙasƙanci ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Sayyida ta ce ta gode ma Ahlul Baiti.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi. Da musu zan yi, amma babu.
Na'am.
Abdul Ahad ya zama amini na, aboki, wanda muna yawan barkwanci da shi saboda dalilin wannan.